Mai fama da matsalar ciwon baya, mai fama da matsalar ciwon baya za a yi amfani da gero. Mai fama da matsalar zubar jini za ta yi amfani da gero. Mai fama da matsalar ciwon mara yayin al'ada za a iya amfani da gero. Mai fama da matsalar rashin haihuwa za a iya amfani da gero. Mai fama da matsalar fibroid za a iya amfani da gero. Mai fama da matsala ta ulcer za a iya amfani da gero wajen magance kai. Mai fama da matsala ta tsinkewar ruwan babban sha'awa za a iya amfani da gero. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bibiyar wannan kafa, mune muku sallama irin ta addinin Musulunci. To alhamdulillah, kamar inda muka alƙawarta muku cewa shiri na gaba za mu kawo muku amfanin gero. To insha Allahu masu sauraro sai a biyo mu domin jin amfaninnikan gero, tunda ba za mu ce amfani ba, in muka ce amfani guda ɗaya kenan, sai dai mu ce amfaninnikan gero na musamman. Domin kuwa gero yana da matuƙar tasiri da matuƙar sinadarai wanda yake ƙara wa jikinmu kuzari, yake ƙara wa jikinmu wasu sinadarai wanda jiki yake buƙata na musamman. Domin da dama mutane sun ɗauka cewa gero abincin talaka ne ko kuma abincin ‘yan ƙauye, domin kuwa wani sai ya ɗauka cewa shinkafa ta fi gero muhimmanci, ko kuma wani ya shafe shekaru na musamman ma bai ma yi mu'amala da gero ba. Shi kuma gero ɓangaren magani, ma'ana ɓangaren magani na gargajiya, gero kusan a magani na gargajiya kaso 70 ana amfani da gero, inda masu sauraro za su yarda da ni ko kuma masu bin wannan kafa za su yarda da ni. Shi gero idan mai magani ya baka, za ka ji ya ce maka ka je ka nemi kunu ko ka nemi koko ko kuma ka je ka sha a fura ta gero. To ka ga ko dole an haɗa da gero. Kuma shi gero shine dai wanda dai ake sarrafa shi ta ɓangare da dama na ɓangaren abinci, bi ma'ana kama daga kan za ka ga ana yin kunu na gero, ana yin koko na gero, ana yin fura ta gero, ana yin dambu da gero, ana yin masa, ma'ana waina da gero, ana yin tsaki wanda yake tsaki ba lallai ne a ce mutane kowa ma ya san yadda ake yin wannan tsaki na gero ba. Kai tsaye bari mu tafi ɓangaren magance larurorinmu da gero da izinin Ubangiji. Mai fama da matsalar ciwon baya, mai fama da matsalar ciwon baya za a yi amfani da gero. Mai fama da matsalar zubar jini za ta yi amfani da gero. Mai fama da matsalar ciwon mara yayin al'ada za a iya amfani da gero. Mai fama da matsalar rashin haihuwa za a iya amfani da gero. Mai fama da matsalar fibroid za a iya amfani da gero. Mai fama da matsala ta ulcer za a iya amfani da gero wajen magance kai. Mai fama da matsala ta tsinkewar ruwan babban sha'awa za a iya amfani da gero. ‘Yan uwana ɗalibai, wanda yake karatu yake masa wahalar riƙewa ko kuma mai yawan ciwon mantuwa za a iya amfani da gero. Kai uwa uba masu matsala ta matsalar ciwon shaiɗanu za a iya amfani da gero. Idan kuwa muka ce matsala ta ciwon shaiɗanu, mun yi abin a dunƙule, kamar misali mai fama da matsalar faɗuwar gaba, ɓacin rai, mafarki, ciwon ƙafa, ciwon kai, wani sa'in ka ji jikinka na ɗaukar zafi, wani sa'in kana bacci sai ka ji firgigit ka farka ba wani ne ya tashe ka ba, wani sa'in haka kawai kai kaɗai za ka ji ka shiga damuwa ta musamman, ko kuma mai yawan jin waswas, ko kuma mutumin da za ka ji duk abin da za a yi da shi na mu'amala sai ga sai an samu tangarɗa, ko kuma abu ba zai ringa tafiya da shi daidai ba, ko kuma mutumin da za ka ga yana fama da irin jinya an rasa kanta an rasa, to gero zai ba da gudunmawa a nan ɓangaren. ‘Yar uwa mai fama da matsala ta rikicin jini, ma'ana wacce jini yake kaiwa yake kawo mata, gero za a samu da yardar Allah, kuma aka yi amfani da shi a samu waraka. Ɓangaren haɗi yanda za ta yi da izinin Ubangiji, wacce jinin yake mata wasa, ma'ana ya zo wannan wata ko kuma ya zo kwana kaɗan ya tafi sai ya sake dawowa, gero ake samu amma kar a surfa. Za a samu gero ‘yar uwa, sai ki samu garin kuka ta kwalaba wacce ake ce mata kwalaba da nono. Ma'ana idan kika samu geronki wanda ba a surfa ba kamar gwangwani ɗaya, sai ki samu garin kukan nan kamar cokali 6, sai a samu garin kuka cokali 6, sai a haɗa da wannan geron sai a niƙe. Idan aka niƙe, ‘yar uwa ringa shan babban cokali, ma'ana tablespoon na cin abinci, ki ringa shan ɗaya da safe a ruwan zafi, ki ringa shan ɗaya da safe a ruwan sanyi. In Allah ya yarda kin magance wannan matsala da yardar Ubangiji. Wacce kuma jinin baya zuwan mata ne gabaki ɗaya, to ‘yar uwa ga yanda zaki da izinin Ubangiji jinin ya daina miki wannan, jinin ya sauko, ki ringa samun wadataccen jini duk wata, kuma ki ringa yi kuma ki samu lafiya da izinin Ubangiji. Gero ake samu da yardar Allah. Shi wannan haɗi idan aka tashi za a samu geron shi ma kamar gwangwani ɗaya, sai a samu dusar geron rabin gwangwani, dusa ta gero rabin gwangwani, sai ki kawo hulba, Ma'ana hulba, sai ki kawo hulba ki cokali 2, sai ki kawo habbatus sauda cokali 1. 'Yar uwa, kin magance matsalar rashin jini da yardar Allah. Sai ki ringa sha a shayi ko ruwan zafi. 'Yan uwa waɗanda suke ɗalibai na ilimi, karatu yake musu wahalar riƙewa, ko kuma waɗanda suke suna da yawan mantuwa, daga dandanan daga kayi abu kai ko ajiya kai, daga kayi ta zaka ga ka manta, ka ma manta inda kai ajiyar nan. Ɗan uwa, zo samu gero, zai baka gudunmawa a wannan ɓangaren. Gero ake samu, ka samu geronka kamar gwangwani ɗaya wanda ba a surfa ba, amma sai ka samu harza ta kabewa, ma'ana abin da ake cire shi a cikin kabewa, wannan harza-harza, sai a samu na'ana'a, sai kuma a samu lubas zakar, su ake samu, sai garin citta, sai a zo a haɗa a niƙe ko a busar da su ko ka dake su ko ka niƙe su. Insha Allahu wannan idan kana shan babban cokali ɗaya da safe, ɗaya da yamma, ka magance matsalar mantuwa da yardar Ubangiji, da izinin Ubangiji. Insha Allahu a shayi ake sha ko ruwan zafi, da izinin Ubangiji ka magance wannan matsalar da yardar Allah. 'Yar uwa wacce take buƙatar ƙarin ni'ima da gamsuwa, ga gero 'yar uwa, zai baki gudunmawa da yardar Allah. Wacce take buƙatar burge mai gida, take buƙatar janyo hankali mai gida, insha Allahu a cikin sauƙi 'yar uwa samo gero. Gero ake samu, sai a samu kabewa. Idan kika samu geronki, sai ki samu kauɗar kabewa. Idan nace ko kauɗar kabewa, ma'ana busasshiyar kabewa, ke za ki iya ki sarrafa da ita. Ko bayanin da muke, ku ringa kula da tsafta. In kika tashi sai ki samu kabewa ki, sai ki ɗan yanyanka ta daidai misali, ƴar kitif kitif daidai misali, sai ki ɗan busar da ita, sai ki dake wannan garin kabewar, sai ki samu geron ki. Ma'ana idan garin kabewar ya kai cokali 6, sai a samu gero gwangwani 3, gero gwangwani 3, sai ki samu kanumfarin ki ƙaramin cokali 'yar uwa, sai ki haɗe su guri guda ki niƙe. Kai sunan wannan haɗin ɓaɓɓako da ruwa, zubo da ruwan ni'ima, haɓɓako da ruwa da yardar Allah. Sai ki samu shayin ki da madara, ko madara ko nono ko yogurt. Insha Allah in zaki dinga shan cokali 1 da safe, cokali 1 da yamma, da izinin Ubangiji kin samu magance matsalar ki a sauƙaƙe da yardar Allah. Sannan ɗan uwa wanda yake baya samun kuzari, baya samun ƙarfi, baya samun damar gamsar da mai gidansa, ko kuma daga an ce ma lokacin komawa gida yayi, to fa shi fa lokacin shiga matsalarsa yayi. Domin ko da ya tafi gidan ma zai ringa jin faɗuwar gaba, zai ringa jin ɓacin rai. Domin me? Domin ba shi da kuzari, ba shi da ƙarfi. Ɗan uwa, samo gero, zai baka gudunmawa da yardar Allah. Sai a samu geron sai a soya shi. Idan aka samu gero aka soya, sai a samu 'ya'yan kankana sai a soya su, sai a samu 'ya'yan kankana a soya su, sai ki kawo waken suya sai ki soya su, sai ki kawo kayan ƙamshi, ma'ana citta da kanumfari, a haɗe wannan haɗin a niƙe su su zamto gari. Sai mai gida ya ringa sha babban cokali a shayi ko ruwan zafi, ko da shayi ko da madara ne, ba shi da matsala da izinin Ubangiji. Insha Allahu ya magance wannan matsalar da yardar Allah. 'Yan uwa masu kuma fama da matsala ta shaiɗanu, a shiri na gaba za mu yi bayanin Allah da dalla-dalla da gero yake magance wannan matsala da yardar Allah. 'Yan uwa, kar a sha'afa, wannan kafa tamu insha Allah za ta ringa kawo muku wannan bayanai na musamman domin amfanuwar al'umma da samun warakar al'umma a sauƙaƙe da yardar Allah. Fatan mu shine samun warakar al'umma da yardar Allah. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi.